Mu da warhaka. Wanda bai follow ba ya kamata ya follow wannan channel ɗin, saboda zai ilimantu insha Allah da abubuwa da yawa a channel ɗin nan. A bayan mun yi magana akan account kuma da mene balance. So yau za mu yi magana akan wannan abun, deposit. Deposit yana nufin kamar ka je ka sa kuɗi ne a banki. Kun gane? Deposit kamar ka ajiye ajiya. So ka kawo kuɗi, ka zo yin deposit. I will like to deposit this money to my savings account, to my savings account, account, account. I will like to deposit this money to my savings account. Ina so in ajiye wannan kuɗin a asusun ajiya na banki kenan. So in ka zo, za ka zo da kuɗin. I would like to deposit this money to my savings account. Kun gane ko? So a nan deposit yana nufin ajiya. Na zo na ajiye wannan kuɗin, wannan kuɗin, this money, wannan nufin wannan abun kuɗin, this money to my savings account, a asusun ajiya na. So I will like to, ina son in deposit this money, in ajiye wannan kuɗin, misali wannan ne kuɗin, wannan kuɗin to my savings account, to my savings account, zuwa account nawa na ajiya. Kun gane? Misali ka zo aka tambaye ka me ya kawo ka banki, zaka ce, "I would like to deposit this money to my savings account." Ina son ajiye kuɗin zuwa account nawa na abin nan. So a nan ka riga ka san deposit. So muna tafiya, muna tafiya yanzu. Mun san balance, mun san account, mun san deposit. To me opposite na deposit? Shine withdraw ko withdrawal ko withdraw. Withdraw shine opposite. Withdraw, withdraw, withdraw ko withdrawal ana kiran saka. So withdraw yana nufin cirewa. To yanzu na zo in cire ne, ba na zo in sa ba ne. I would like to withdraw, kawai da aka cire. I would like to withdraw some money in my bank account. I will like to withdraw some money, wanda ba mu kayyada ba kenan, some money from daga my savings account. I will like to withdraw some money from my savings account. Ina son in cire wasu kuɗaɗe ne a account nawa. Kun gane ko? So wasu kuɗaɗe ba ka yi lissafin ko nawa ba ne dai, amma dai kana da kuɗin, misali da ka cire 5,000 ne, I would like to withdraw 5,000 from my savings account. So in this case, withdraw ɗin nan shine me cirewa, deposit sawa. Kun gane? Duk inda kuka ga withdrawal yana nufin sa'an cire kuɗi. Saboda haka za ga slip ɗin guda biyu, akwai na cire kuɗi, za ga wannan a saman shi withdrawal slip yana nan, akwai kuma na sawa, za ga deposit slip wanda na yi daga baya. So in this case, ka riga ka san turancin da za ka yi. I would like to withdraw some money from my bank account. Ina son cire wasu kuɗi ne daga asusun ajiya na. I would like to deposit, shi kuma ina so in sa kuɗi a bank account nawa. As simple as that. So we go on, we go on. This is kawai abin da zamu koya a wannan video din. Saboda haka sai mu haɗu a episode na gaba. Ni naku. Don't forget to like, subscribe and share. Thank you.